Sheikh Bashir Ahmed Sani Sokoto ya yi nasiha kan matsalar ganin wata. Ya yi wannan bidiyo ne da daɗewa a lokacin da yake kaddamar da littafinsa, wadda ya yi bayani akan musulunci addini ne na haɗin kai. Mai alfarma Sarkin Musulmi Sa'ad Abubakar na uku ya yi jawabi kan matsalar ganin wata a wajen kaddamar da littafin Malam Dr. Jabir Sani Mai Hula a Sokoto. Ku gyara zama ku ji jawabinsu.
JNI. Ya shi yasa a cikin jawabinsa kuka ji ya jawo magana JNI. To alhamdulillahi, a daidai wannan gaba mawallafin wannan littafin, wato Malam Bashir Ahmad Sani, yana buƙata a bashi 'yan mintuttuka, akwai ƙarin bayanin da yake son ya yi. Don haka mallam, sai ka ɗan yi bayani a gurguje.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayani na zai kasance kamar istidraki ga maganar guest speaker na wannan taron, wato Dr. Ibrahim Liman Sifawa, wanda yake sanannen malami ne gare mu a cikin babban birnin Sokoto. Babu shakka yana daga cikin manufofin rubuta wannan littafin kiran al'umman musulmi zuwa ga haɗin kai da kuma zaman lafiya. Mun san da cewa tun lokacin wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam da 'yan shekaru ƙalilan an samu bambance-bambancen ra'ayoya, wanda daga baya aka samu tsirar ƙungiyoyi daban-daban masu fahimta daban-daban, wanda duk da khalifan manzon Allah as-Siddiqul Akbar, wato Abubakar, da kuma Amirul Mu'minin Al-Faruq, da waɗanda suka biyo bayan shi kamar Usmanu bin Affan da Ali ibn Abi Talib, Allah ya ƙara musu yadda, ba su iya su gama kan al'umma a kasance abu ɗaya ba. Hasali ma a lokutansu har yaƙe-yaƙe aka samu, wanda Umar Al-Faruq mun san ma kashe shi aka yi. Bugu da ƙari, Usmanu mun san shi ma kashe shi aka yi. Sa'an nan Ali bin Abi Talib shi ma kashe shi aka yi, wanda biyu na ƙarshen nan masu iddi'a'in musulunci suka kashe su. Shi kuma guda, wato Umar Al-Faruq, wani ba ma jusi ne ya kashe shi. To an samu saɓani wanda yake mai yawa a lokutan, amma da yake lokuta ne na mutane waɗanda suke suna tare da ikhlasi cikakke, sai suka yi manajin abin, ya kasance addinin musulunci bai roshe tun daga gare su ba. Suka aje soye-soyen rayukansu a gefe, suka aje bambance-bambancen da ke tsakaninsu a gefe, suka tallabi addinin musulunci domin al'ummomin da za su zo gaba. Daga cikin sojojin da suka yaƙi Ali bin Abi Talib, alal misali, akwai Zubairu bin al-Awwam, sa'annan akwai Talhatu ibn Ubaidillah. Waɗannan suna daga cikin waɗanda suke ganin Ali yana akan kuskure bisa ga abin da ya faru a wannan lokacin. Amma lokacin da Ali ya duka ya gansu, ga su an kashe su, an sare su, ga su kwance cikin jini, sai ya fashe da kuka, ya ce ina ma a ce uwar Ali ba ta haifi Ali ba, ina ma a ce Ali ya kasance wani abu can wanda ake mantawa da shi, ya zama wani dutse ko wani ice ko wani abu can wanda ma babu ko wanda ya san da kasancewa shi a cikin duniya. Kuka yake, ya ce wannan shine Annabi ke faɗin man sarrahu an yanzura ila ahlil janna yamshi ala batnil ardi falyanzur ila Talha ibn Ubaidillah. Yace wannan shine Annabi ke faɗin wanda ke so ya ga ɗan aljanna na tafiya da ƙafafuwan shi, to yayi dubi zuwa ga Talha ɗan Ubaidillah. Yace to gashi ko an kashe shi anan. Wannan kuma shine ɗan gwaggwar manzon Allah, Ibn Safiya, shine dogarin manzon Allah. Yace Annabi ya ce Mutum 10 suna cikin aljanna, suna da certificate na aljanna to a nan duniya. Ya ce Talhatu ibn Ubaidillah yana cikinsu, sannan Zubairu bin al-Awwam yana cikinsu. Ya ce yau ku gani na jagoranci rundunar da za ta kashe waɗannan mutane. Sai ya aza kai, ya aza hannu ga kai yana kuka. Ya ce ina ma a ce ma Ali bai ya zamo mantuwa abin mantawa. Wannan bai sa ya ƙi yin adalci ba, ya ce ai waɗancan mutanen su ne manzon Allah ya la'anta da sauransu. Alhalin kasancewa suna yaƙin shi yana yaƙin su, amma bai sa ainihin ya kasa ya yi adalci ya faɗi gaskiya a kansu ba. Don haka ‘yan uwa musulmi, kada mu yadda da bambancin mu ya kasance muna wani dalili wanda zai sa addinin musulunci ya rushe a ainihin ga hannunmu. Annabi ya ce zamani dama zai zo wanda Allah ma ba a faɗi a doron ƙasa. Wani ma dattijo sai an zo an ce mishi Allahu, ya ce ya taɓa jin kalmar da daɗewa amma bai san ma'anarta ba. To kada mu zamo al'umma wadda daga gare mu addini zai kasance haka. Kada mu yadda da matsala ta dubin wata ta haɗa mu ta kasance mana dalilin faɗa. Malamai waɗanda su ne iyaye gare mu, su ne kuma shugabanni gare mu na addini, ina kira gare su da su ji tsoron Allah, su karantar da mu tsabar gaskiya bisa ga karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Inda nake kira ga shugabanni su ko da su sauke amana wadda take a kansu, su sauke amana wadda take a kansu, su tsayu akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsayu a kan shi. Labudda duk al'ummar da ta kauce makarantar Annabi, wallahi za ta halaka ne. Na ji daɗin bayanin da babanmu ko wakilin mai girma Sanata Dr. Aliyu Magatakarda Wamakko, na ji daɗin bayanin da ya na cewa yanzu an cimma matsaya ga baki da na cewa a yi dubin wata, domin babu shakka a cikin littafi shine abin da na tabbatar. Dukkanin wani abu da za a yi amfani da shi domin tabbatar da cewa wata ya tsayu, in dai ba dubin watan nan da Annabi ya yi ba, to wannan abin rusasshe ne. Malamai su yi bayani akan haka. Yana cikin Majmu'atul Fatawa na Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, yana tabbatar da haka. Yana cikin littafin Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, shi ma yana tabbatar da haka. Yana cikin littafin Sharhul Muhazzabi Al-Majmu' na Imam Nawawi, shi ma yana tabbatar da haka. Yana cikin Fathul Bari na Al-Hafiz Ahmad bin Ali Ibn Hajar Al-Asqalani, shi ma yana tabbatar da haka. Don haka dukkanin malaman sunna sun tafi akan haka. Har ma Imamu Malik, kamar yadda babban malamin tafsiri Imamul Qurtubi yake tabbatarwa, ya ce labudda ne ga kowaɗanne jagorori su jagoranci mutane na harkar wata bisa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Ya ce to ba a aiki da zancen masu dubin taurari, bai cikin abin da musulunci ya yarda da shi kwata-kwata. Ba wai musulunci ya hana a yi ilimin astronomy ba, ya yarda, to amma kuma a yi amfani da shi wajen dubin wata, musulunci bai yarda ba. Wasu suna cewa wannan ai yana cikin technological advancement na wannan zamanin, tunda dubin wata sai ka duba sama, ta yiwu ka ga wani abu mai kamar wata ka ɗauka wata ne, to amma kuma wannan calculation ne za a yi a tabbatar da ganin wata, wanda malaman astronomy ɗin matabbata sun tabbatar da cewa ƙarya ne, ba duniya wanda ke iya sanin radda wata zai fito. Ana dai iya predicting, a yi lissafi a gano sadda ya kamata ya fito, to amma akwai abin da suke kira horizon. Wannan matsalar ta horizon ɗin ita take hana a tabbatar da cewa ga daidai lokacin da watan zai iya fitowa. Don haka suka kore ma yiwuwar cewa wai za a iya tabbatar da wata ta hanyar amfani da ilimin astronomy. Bugu da ƙari, malaman musulunci ga baki ɗaya sun ce Annabi cewa ya sumu li ru'yatihi waftiru li ru'yatihi, ku yi azumi, ku ɗauki azumi idan kun ga wata, haka ma ku aji azumi idan kun ga wata. Bai ce ai amfani da ilimin hisabi ba. Sai wasu suka ce ya ce to ai inna ummatun ummiya, mu al'umma ce ummiya, la naktubu wa la nahsubu. Suka ce ai ba mu iya rubutu ba ko ba mu iya lissafi ba, don haka mu yi amfani da dubin wata. Suka ce to in al'umma da ta iya rubutu da lissafi ta zo, ita kuma sai ta yi amfani da ilimin astronomy.
To sai aka tabbatar musu malamai tun daga As-Siddiqul Akbar har zuwa ɗan autan malaman musulunci babu wanda ya fassara wannan hadisi a matsayin haka. Dukkanin malamai sun tabbatar da cewa lokacin annabi akwai waɗanda sun iya su rubuta, sannan akwai waɗanda sun iya su lissafa. Duk wanda ya iya lissafin gado yana iya lissafi na wannan ya gane wata na iya akwai possibility na tsayuwar shi ko rashin possibility. Domin wanda ya ɗauki formulan da suke amfani da ita zai tarar da cewa yaro ɗan JS3 secondary zai ma iya aikata wannan. To amma ka dubi lissafi na ilimin gado yadda yake very complex. Ka dubi yadda professor suke kara kaina da lissafi na ilimin gado. To a lokacin annabi sahabban da suka iya lissafin ilimin gado sun wuce a ƙirga, don haka sun iya lissafin, kuma cikinsu akwai waɗanda suka iya rubutu. Sannan lissafin suna cewa to ai lissafin da ake magana na astronomy, to lissafin astronomy babu shakka a lokacin annabi akwai waɗanda suka iya shi kamar yadda yake yanzu. Sannan ƙalilan suka iya shi a lokacin annabi kamar yadda ko a wannan lokacin ƙalilan suka iya shi. Sai ka share faɗin jiha ɗaya ka ga bai wuce mutum ɗaya zuwa biyu waɗanda suke iya su yi wannan lissafi. Wata jihar ma sai ka ga babu ma wanda ya iya. To bisa ga wannan yake tabbatuwa gare mu ‘yan uwa musulmi da cewa dubin wata ake yi, kuma alhamdulillahi wannan ita ce matsaya wadda aka tsayu a kanta na cewa duka wata hanya an soke ta. Daga ƙarshe ina ɗan ƙara lura mu game da wannan kalandar da ake bugun gaba da cewa Saudiya da ita take amfani, Ummul Qura Islamic Calendar, wadda babu shakka ba haka lamari yake ba. Babban mufti na ainihin ƙasar ta Saudiya a lokacin shi, Allamatul Jazira bin Baz, da ma kuma wanda ya gaje shi Muhammad bin Saleh Al-Usaimi, duka gabaki ɗaya sun tabbatar, ina da takardarsu wadda suka turo da kansu suka yada ga duniya, sannan da ita kanta ƙasar ta Saudiya, cewa suna masu shaida muna kuma suna masu tabbatar muna da cewa babu shakka ba da wannan kalandar suke amfani ba, suna amfani ne da kalanda ta dubin wata ga ainihin al'amuransu da suka shafi addini. Ina fatar an fahimci wannan. Wannan kalanda suna amfani da ita ne ga al'amura na ofis, musamman ma tashin jirgi a airport. Kai ne 28 ga wata, kana son bayan sati ɗaya ka yi traveling. Shin ka san watan 29 zai yi ko 30? Baka sani ba. To ya za a yi ka rubuta date na radda za ka traveling? In ka rubuta shi, idan wata ya yi 30 fa? In ka ɗauke shi 30, idan ya 29 fa? Sai suka ce to za su yi amfani da kalanda rubutacciya wajen aikin ofis, amma wajen ayyuka na addini, azumi da sauransu, to za a yi dubin wata. Har ma suka shirya da hukumomi guda shida a cikin ƙasar ta Saudiya. Wani ainihin branch nasu yana Asir, wani yana Tabuka, wani yana ina, haka sun kasa su cewa duk wanda ya ga wata ya zo ka musu shaida. Su da shi suke amfani su yi aiki na addini. Ita kalanda aikin ofis ne kurum suke yi da ita, maimakon amfani da January, February, March. January sunan gumki ne, February sunan gumki ne, March sunan gumki ne, April sunan gumki ne, June sunan gumki ne, July sunan shugaban kafirai ne, August sunan shugaban kafirai ne. Suka ce to ba su yarda da amfani da irin waɗannan sunayen na gumaka da kuma sunayen na kafirai ba. Don haka sun takaitar da lamari, za su ƙirƙiro wata kalanda wadda za su rinka amfani da ita wajen aikin ofis, wannan kuma suna amfani da ita wajen abin da ya shafi addini. Da fatar an fahimci wannan. Don haka ina kira ga al'umma da mu haɗa kan muri ɗaya, kada mu rarraba kawunanmu. Duk al'ummar da ta tsinci kanta yadda musulmi muka tsinci kanmu a yau, al'umma ce mai ban tausayi. A ko'ina kisan mu ake yi, a ko'ina kiran mu ake da miyagun sunaye, a ko'ina musibu dai ga sunan sun mu addinin musulunci. To bai kamata a ce mun dawo muna rikici rikici irin wannan ma na ganin wata ba tsakaninmu. Kun ga alal misali mun raba masallatayenmu na sallah, wannan ƙungiyar ganata, waccan ganata, waccan ganata, waccan ganata. To yanzu wannan rabe-raben na masallatai ya zama common.
Yanzu sakan bashin da rushe addinin musulunci kuma za mu raba azuminmu. Waɗancan garan da suke nasu, waɗancan garan da suke nasu, sannu sannu duka abin da muke sharing in common sai mun koma mun rushe, kowa yana yin nashi daban-daban. Wanda wannan ba daidai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya isko al'amarin al'umma ta wuri ɗaya ya yi sanadiyar rabuwarsu, to Allah Maɗaukakin sarki shi kuma ya yi kace-kace da al'amura ne. Kun ga wannan al'amari ne mai girma. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Ƙaramar lacca kenan bayan lacca babban bako mai jawabi, kuma alhamdulillahi an amfana.
Haɗa mu nan ga manya-manyan malamai daga ko'ina. Ina son yi magana guda akan dubin wata, domin shekaran jiya an sha yi mun text ranar Juma'a da muke shi ne 1 ga watan Jumadal Akhir, aka ce ai watan nan ya yi girma. Da ku ba san da ake dubin wata ba. Dole mu ku mallamai su Dr. Bashir da su Dr. Abubakar a ƙara ilmantar da al'umma yadda ake dubin wata. Kana ganin wata ya girma a ce kuma 1 ga wata, eh, 1 ga watan, domin lokacin da ke shirin da ka biyo ba gani ba, saboda ya cika 30. Wansa yake bayan 30 ɗin sai ga ya yi kwana 2, ba kwana guda ba. To shi ne sauran cewa kwana na ake 1 ga wata ran Juma'a ake 1 ga wata, yau 3 ga wata gare mu. Saudiya ba su dubin wata sai watan Ramadan da Shawwal da Zulhijja. Me yasa? Fara azumi, aji azumi, Arafat kawai suke do, amma duk sauran an ga an calculation lokacin kawai sai ka ji an ce gobe 1 ga wata. Mu kuma sai mun duba, in ba mu gani ba sai mu cika 30. Kuma wasu suna cewa muna bin Saudiya, ba mu bin Saudiya. Da muna bin Saudiya da sai mu ce yau 4 ga wata, don suna su yau 4 ga wata. Saboda haka akwai hanyoyin da ake ɗauka, tunda suna ga mallamai kuma ga 'yan jaridu suna ɗauka. Duk dubin wata kowane 27 ga wata sai mun aika sako cewa gobe jibi 29 ga wata a dubi wata, sannan a ba da telefon namba da kowa. Sannan idan aka yi rai 29 ga wata da yamma ba a gani ba, za a kuma na a rubuce ba a gani kaza ba a gani kaza ba, har da ƙasashen waje inda muke hulɗa da su, har Ingila. To idan aka haka nan to babu wani lokaci ya ɗauka, sai mu ce to shikenan wata ya cika, gobe 30 ga wata, jibi 1 ga wata. To yan ga wata a girma sai a ce ai sarki musulmi wannan watan bai abu, kuma kai ina ruwanka in an ce gobe 1 ga wata sai ka ce gobe 1 ga wata. Ba ka da illa, ba ka da matsala. In matsala ce tana hannunmu mu shugabannin, kuma ba da mu tashi mu ɗauki wani mataki wanda musan cewa Allah zai tambaye mu. To mutane su gane wannan, Allah sauka abu ya ɗauki nauyi ya sami su shugabanni, ku kai ku bi. Saboda haka wannan watan da ake wata yau 3 ga wata, akwai daga akwai jihohi wajen 10, wajen jiha 20 da aka binciko babu wanda ya ga wata. 20 a rubuce aka aika mana rahoto. Saboda haka mun ce 1 ga wata sai wuce shi 1 ga wata, amma sai a ta ƙorafe, wallahi wata ya 1 ga wata ya yi girma. To ya girma sai mi duka ku girma ai, amma an ce gobe 1 ga wata shikenan ku ce 1 ga wata. Na huɗu wannan domin nan da wata 2 za a fara cewa a dubi watan azumi. Ta ake samun rashin jituwa domin mutane ba su gane da muke yi. Yanzu haka na zo da report ɗin da aka aiko man na National Musa da Kwamiti na ƙasa baki ɗaya. Jihohin da sun ce ba su ga ba su gani ba gashi a rubuce. Ƙasashen da aka ce ba su gani ba aka tuntuɓo su gashi a rubuce. Sadaka mu ba mu mu jira kuma sai wai kwana 3 sannan mu ce jibi 1 ga wata. Ku taimaka mana yan ta duba ta ku je ku duba. Har Sokoto nan ba ga wata ba, har Sokoto an duba, yana cikin garuruwan da aka ce a duba ta ba gani ba. Na yi wannan jawabi ne domin kafin mu kai watan Sha'aban inda a fara dubin watan azumi, watan Ramadan, mu san yadda ake dubin wata. Ku mallamai ku taimaka mana a ta faɗakarwa. In shugabanni sun ce rana kaza sai ku ce to alhamdulillah mu yi, amma ba mu tashi da gangan mu tashi mu ce ga abu mutum ba haka nan ba ne.
Ina ba ku tabbas wannan matsayar da muke ɗauka muna tuntuɓo kowa a duniya. Ina gaya muku akwai wasu mallamai limammai kai na masallatai da yawa a Ingila wanda muke wada su, wanda sai mun faɗi cewa mun gwata sannan suke bi mu. Ba su sallah, ba su azumi, sai sun ji cewa mi Najeriya sun ce. Muna huɗa da su don su ce da muke yin namu shine daidai. To ya ga kamata a wannan lokaci in ƙara ba wannan ɗan bayani, domin irin wannan taro ba kullum ake shi ba. Don mu taɓa ganin taron da aka yi ba aka fara shi ƙarfe 11 daidai ba sai irin wannan. Yanzu ƙarfe 1 da minti 15 lokaci ya kamata in yi jawabi da ƙarfe 1 ga ina yi. To wannan shine daidai, kuma shine wannan abin addini sun ce mu yi, mu riƙa tsawa, mu yi abubuwan mu bisa tsari